Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International RFI ya kalalubo kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kanin labaran duniyar. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa za fa a fuskanci ƙarin wahalhalu gami da kuncin rayuwa a wasu jihohin Najeriya. Jamhuriyar Benin ta janye takunkuman haramtawa 'yan kasuwar Nijar amfani da tashoshin jiragen ruwanta. Jagoran dakarun rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF da suka yi tawaye a Sudan ya kai ziyarar farko zuwa wajen ƙasar. Dakarun Isra'ila na ci gaba da barin wuta kan sassan zirin Gaza a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa gami da gargaɗi kan mummunan halin da Falasɗinawa fararen hula ke ciki a yankin. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa mummunar matsalar tsaro da rikice-rikice da kuma taɓarɓarewar rayuwa za su ci gaba da addabar wasu ƙananan hukumomi a jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da kuma Zamfara, har ma da Adamawa, har zuwa watan Mayun shekara mai zuwa ta 2024. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Bankin Duniyar ya lura cewa taɓarɓarewar tattalin arziki na hana samun albarkatun gona a waɗannan jihohi, lamarin da zai illa wajen samar da hatsi a faɗin ƙasar ta Najeriya. A wani sabon rahotonsa kan tsimin abinci, Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa jumlar hatsin da aka samar a kakar wannan shekarar ta kai tan miliyan 76.5 a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, abin da ke nufin cewa an samu raguwar kashi 2 idan aka kwatanta da bara. Rahoton ya ce ana sa ran ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya za su ba da gagarumar gudunmawa ta fuskar samun ƙarancin abincin har zuwa watan Mayun baɗi. Alƙaluman da cibiyar Bretton Woods ta fitar sun nuna yadda aka samu koma baya wajen samar da albarkatun gona a bara a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya. Cibiyar ta ce wannan ƙarancin abincin na da nasaba da rashin saukar wadataccen ruwan sama da matsalar tsaro, wadda ta takaita wa manoma damar zuwa gonakinsu a Chadi da Mali da Nijar, baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da ta haifar da cikas wajen tanadar kayayyakin noma.
To a Najeriya kawo yanzu dai ana iya cewa jami'an tsaro sun yi nasarar shawo kan hare-haren da 'yan bindiga suka kai a Bokkos da kuma wasu yankunan jihar Filato, inda aka rawaito kusan mutane 200 sun rasa rayukansu. Bayan ziyarar da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya kai a yankin, hakimin Gufmat Mbar da ke yankin na Bokkos, Mr. Danjuma Rafan, ya ce babban abin da suke buƙata a yanzu shine tsaro da kuma kayayyakin agajin jin kai.
Kamar su abinci, su bargo, su gadaje, su abin wanka da su sabulu da sauran abin da dai kawai wanda za su iya ci, kuma wanda aka kore su aka konar da gidajensu a taimaka musu ko da su zin da katakai wanda za su sake gyara su koma gidajensu. Ni a gari na kusan 30 wanda suka mutu, banda wanda suka ji ciwo. A wani guri 13, a wani guri 7, a wani guri 4, kuma wannan abin da ake yi a lokaci ɗaya ake yi. To ya masu tsaro za su iya wani gefe za su je su tare, wani gefe ne kuma ba za su je su tare ba. Kuma wannan kauyukan ba kusan ba hanyoyi masu kyau wanda za a ce eh kamar kwalta ba ne, kuma ba san iyakan irin wannan mutanen da suka zo ba, balta ka ce ka tinkare su da me za ka tinkare su da sanda.
Hakimin Gufmat Mbar da ke yankin karamar hukumar Bokkos, Mr. Danjuma Rafan. To har yau dai a Najeriya kan batun na tsaro, gwamnatin Zamfara ta sake rufe wasu kasuwannin sayar da dabbobi 11 a sassan jihar har sai abin da hali ya yi. Wasu daga cikin kasuwannin da matakin kuma ya shafa sun hada da na garin Tsafe da Bilbis da Jangebe da kuma kasuwar Wuya da ke karamar hukumar Anka. Cikin sanarwar da ya fitar, kwamishinan yaɗa labaran Zamfara Munir Haidara ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne saboda dalilai na tsaro, bayan da suka gano cewar 'yan bindiga suna amfani da waɗannan kasuwanni wajen sayar da dabbobin da suke sacewa. Babban daraktan tashar jiragen ruwan Benin ya bayyana cewa ƙasar ta janye takunkuman wato haramtawa 'yan kasuwar Nijar amfani da tashar ruwan Kwatano bayan shafe watanni 5 da ɗaukar matakin domin biyayya ga takunkuman ladabtarwar da ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta kakaba wa jamhuriyar Nijar a wancan lokaci saboda juyin mulkin da sojoji suka yi. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko sai dai yawo ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumin ne bayan juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli da sojoji suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Matakan sun kai ga rufe kan iyakar ƙasar da Benin, inda aka samu katsewar samun kuɗaɗen shiga bayan da aka dakatar da jigilar kayayyaki zuwa Nijar ta tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Babban daraktan tashar Bart Joseph Johan Van Inu Ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta ɗage matakin da ya shafi dakatar da kayayyakin da ake shiga da su Nijar daga tashar ruwar Kwatano. Ya ƙara da cewa an ɗauki matakin ne a ƙoƙarinsu na ci gaba da gudanar da hada-hadar kayayyaki a tashar jiragen ruwan na Kwatano, musamman domin rage cunkoso da ake samu a wannan guri. Matakin na zuwa ne kusan mako guda bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi kira da a gaggauta sake kulla dangantaka tsakanin ƙasarsa da makwabciyarta Nijar.
Rasha ta sake buɗe ofishin jakadancinta a Wagadugu, babban birnin Burkina Faso, shekaru 32 bayan rufe ofishin da ta yi tun shekarar 1992. Ma'aikatar harkokin wajen Burkina Faso ta ce wato ita ce ta tabbatar da matakin cikin sanarwar da ta fitar a wannan Alhamis. Tabbacin da shi ma jakadar Rasha Ivory Coast Alexei Saltikov ya bayar, inda ya ce kowane lokaci daga yanzu shugaba Vladimir Putin zai sanar da jakadan da zai aika zuwa birnin na Wagadugu. Ya kuma bayyana cewa kafin aiko da sabon jakadan, shi da kansa zai riƙa jagorantar ayyukan ofishin jakadancin na Rasha a Burkina Faso daga yau Alhamis. To a yau Alhamis ake sa ran kotun koli a Chadi za ta fitar da sakamakon dindindin na zaɓen raba gardama a game da daftarin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hukumar zaɓe ta ce akasarin al'ummar ƙasar sun yi na'am da shi. To sai dai Albert Pahimi Padacké, tsohon firaminista kuma ɗaya daga cikin masu adawa da sabon kundin tsarin mulkin, ya ce suna fatan kotun ƙolin za ta yi la'akari da ƙorafe-ƙorafensu.
L'article 7 de la transition dit.
Ayar doka ta 7 a kundin tafiyar da tsarin rikon kwarya na wannan ƙasa ya bayyana ɓaro-ɓaro cewa ba wanda ke da hurumin shirya zaɓuɓɓuka a ƙasa face hukuma mai zaman kanta wadda ba ta karɓar umarni daga wani. Saboda haka ƙirƙiro hukumar CONAREC wadda ta shirya wannan zaɓe na jin ra'ayin jama'a abu ne da ya yi hannun riga da doka. Wannan hukuma da ake kira CONAREC ba wani ba ne shugabanta face ministan cikin gida a mataki na ƙasa, yayin da gwamnoni ke shugabancin hukumar ta zaɓe a matakan larduna. Ina aka taɓa shan haka? Hakan na tabbatar da cewa wannan hukuma sam ba ta da 'yanci. Gwamnati ce kawai take tafiyar da ita yadda ta ga dama. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka ganin cewa ba makawa face kotun koli ta yi aiki da abin da dokokin ƙasa suke cewa domin soke sakamakon wannan zaɓe wanda aka yi ranar 17 ga watan Disambar wannan shekara ta 2023.
Albert Pahimi Padacké, tsohon firaministan ƙasar Chadi. Jagoran dakarun kai daukin gaggawa na RSF da suka yi tawaye a Sudan, Muhammad Hamdan Dagalo, ya isa birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin Habasha, a wata ziyara da ya kai wato da ta kai shi har ga ƙasar Uganda, irin ta farko da ta fitar da shi daga Khartoum, babban birnin Sudan, tun bayan wato barkewar yaƙi tsakaninsa da sojojin gwamnati. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ziyarar ta Muhammad Hamdan Dagalo a Habasha da Uganda wani ɓangare ne na yunkurin da ƙasashen makwabta ke yi don ganin sun shirya wata tattaunawa tsakaninsa da jagoran mulkin soja Abdul Fattah al-Burhan da nufin kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Janarorin biyu har zuwa yanzu ba su kai ga haɗuwa fuska da fuska ba tun bayan barkewar yaƙin na Sudan da ya laƙume rayukan mutane fiye da 12,000 baya ga tilastawa miliyoyi tserewa daga matsugunansu. Ma'aikatar harkokin wajen Habasha ta wallafa batun ziyarar ta Dagalo a shafinta na X, wanda ta ce ya samu tarba daga mataimakin firaministan ƙasar da Meke Mekonnen. Kuda yake sanarwar bata yi cikakken bayani kan batutuwan da ziyarar ta kunsa ba. Ziyarar ta Dagalo zuwa Habasha a yau na zuwa ne bayan makamanciyarta a Uganda jiya Laraba, inda ya gana da shugaba Yoweri Museveni. Muhammad Hamdan Dagalo ya bayyana cewa a shirye yake shiga duk wata tattaunawa da za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin Sudan da kuma sake gina ƙasar. Ko wani lokaci daga yanzu ne kuma ake sa ran yiwuwar jagoran na RSF ya kai ziyara Kenya.
Alkalman da aka tattara na nuni da cewa adadin mutanen da suka rasa rayukansu a sanadiyar ambaliyar ruwa wadda ta share gidaje da dama a birnin Bukavu na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya zarta 40 kawo yanzu. Zanen Karamba magajin garin Bukavu ne, ya kuma zagaya a unguwanni da dama wanda ibtila'in ya shafa. Ya kuma tabbatar da cewa tuni aka gano gawarwaki da dama, yayin da wasu ake ci gaba wato wasu ke ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin gidajen da suka rubuta.
Alƙaluma na wucin gadi da muka tattara na nuni da cewa an rasa rayukan mutane akalla 21, daga cikinsu Akwai gawarwaki 15 da aka ajiye a babban asibitin birnin Bukavu. To amma ina mai tabbatar muku da cewa yanzu haka akwai wasu gawarwaki da dama da ke ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin tarkacen gine-gine da suka rufta, amma ana ƙoƙari domin zaƙulo su. Yau ba wanda za a zarga game da wannan iftila'i face ɗan adam, wanda yana sane amma kuma yake yin gine-gine akan hanyoyin ruwa.
Zanon Karumba, magajin garin birnin Bukavu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Akalla mutane 40 suka mutu a wata gobara da ta tashi bayan fashewar wata tankar dakon gas a arewacin ƙasar Liberia. Babban jami'in lafiyar yankin Totota da ibtila'in ya faru, Francis Kate, ya tabbatar wa manema labarai a jiya Laraba cewar akwai gawarwakin akalla mutane 40 baya ga wasu da dama da suka jikkata a asibiti. Rahotanni sun ce a daren Talatar da ta gabata tankar dakon gas ɗin ta yi hatsari a yankin na Totota da ke lardin Bong, kuma nan take ta fashe, lamarin da ya halaka tarin mutane da ke gab da ita. Francis Kate ya kuma shaida manema labarai cewa adadin mamatan ka iya ƙaruwa lura da gwamman mutanen da ke asibiti, galibinsu cikin mawuyacin hali. Ivory Coast ta ce za ta riƙa samawa ƙasar Gini man fetur ɗin da yawansa ya kai lita miliyan 50 a kullum domin taimaka mata wajen wadata da makamashin, biyo bayan mummunar gobarar da ta auku a babbar ma'ajiyar man ƙasar ta Gini a birnin Conakry. An dai cimma matsayar cinikayyar man tsakanin ƙasashen biyu ne bayan ganawar da ministan kuɗin Gini Musa Size ya yi da ministan kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da kuma na man fetur na ƙasar Ivory Coast a jiya Laraba a birnin Abidjan. Akalla mutane 24 suka rasa rayukansu yayin da wasu 454 suka jikkata a gobarar da wata fashewa ta haddasa a babban defan man na Gini a ranar 18 ga watan nan na Disamba, sai kuma da aka shafe kwanaki 9 kafin a samu nasarar gobarar da tarkaci. To an saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. To sai kuma labarin wasanni tare da Shamsiya Haruna.
Na gaishe da Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari. Kin ɗauro bakin zaren ne yau ko kuwa kin bar wa Kamis?
Kamis ne mai bakin zaren nan. Ai kai da yake kai zakara ne na damban boxing ma nake jin labari.
To ai shi Kamis bugu ɗaya ke wa mutum ya kwanta.
Ka ce shago ne kenan.
To amma bai haɗu da Ebola ba ne.
To Nura, ka san akwai wasa yau na Premier Ingila da yammacin yau, inda Tottenham za ta yi tattaki zuwa gidan Brighton and Hove Albion. Sai kuma Arsenal za ta karɓi bakuncin West Ham United. Da farko dai ka san Arsenal ce fa take ta jan ragamar teburin nan na
Yanzu zan ce giwar ce ko birin ne?
A'a, ba birin ba ne.
Giwa ce ko?
To ba a sa giris ba tukunna.
Yawa, in an sa giris ta sumbulo shine take koma biri, sai giwa ta rikiɗe ta koma biri.
To yanzu haka dai Liverpool ce take jan ragamar wannan teburi da kusan maki 42, wanda kila idan Arsenal ta ci wasanta na yau za ta koma wato gurin zamanta kenan, tunda maki 40 gare ta, kaga tazarar maki 2 ne tsakaninta da Liverpool.
Haka.
Sai Aston Villa da take da maki 39, inda Man City ta kasance a ta huɗu da maki 37.
An ɗan jima ba a ga haka ba fa.
Eh, ba a ga haka ba, amma kusan kasan Man City fa yanda suke kusan Liverpool haka za ta yi ta jan ragamar teburi, amma daga bisani sai Man City ta zo ta bada mamaki.
Ita ma sai ta faɗo kamar Arsenal.
Kamar Arsenal ɗin kenan. Kusan Man City dai suke yi wa dako. To wannan karan dai an ga Man City a can ƙasa take, duk da cewar akwai tazarar wasanni tsakanin su, wanda kaga Arsenal da Man City wasanni 18 8 suka yi. Aston Villa kuma da Liverpool suna da wasanni 19, kuma duka sun buga wasannin su. To Nura, a nan Newcastle United ta ce cinikin ɗan wasan tsakiyar Ingila Kalvin Phillips daga Manchester City na dab da fadawa. Amma rahotanni na cewa za su fuskanci hamayya daga ƙungiyoyi irin su Juventus, Everton da Crystal Palace kan ɗan wasan mai shekaru 28. Sai kuma iyalan Glazer da suka ce za su biya Sir Jim Ratcliffe kuɗi har dala miliyan 66 idan suka kawo ƙarshen yarjejeniyar da ƙungiyarsa ta Ineos ta sayi hannun jarin Manchester United kusan kashi
92. To su tintini suke ta ikirarin za su sai da hannun jarin, to kuma suna ta
cewar kafin bikin Kirsimeti za a gama ciniki.
Har sai da suka sa ɗan balaraban can mafushi na Qatar. Na ga kina dariya. To ai haka abin yake.
Ka san Larabawa sun zuba kuɗi, suna ganin za su samu damar sayan ita wannan Ƙungiya, duk da cewar akwai ƙungiyoyi a Turai da Larabawa suka siya kuma ba iya
Ga Newcastle, ga Man City, ga kuma PSG.
To kaga ai suna zuba kuɗi. To ganin su Manchester United tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi da suka kafa tarihi ba wai a Premier Ingila kaɗai ba, a duniyar ƙwallon ƙafa.
To Shamsiya Haruna, muna godiya.
To ina godiya sosai ka Nura Ado Suleiman.
To yanzu kuma za mu je ga sharhin jaridu daga ƙasashen duniya tare da Zainab Ibrahim.
Madalla, barka da wannan lokaci. Sharhin jaridun zai soma da jaridar 11 da ake wallafawa a Myanmar. Ta rawaito mazauna lardin Kwakarik 10,000 sun tsere daga matsugunansu inda suka nemi mafaka a unguwanni uku da ke lardin Pana sakamakon yaƙin da ake gwabzawa a mazauninsu. Kazalika, jaridar ta ce cibiyar da ke kula da 'yan gudun hijirar wannan yankin ta ce 'yan gudun hijirar da adadinsu ya kai 10,688 na tsananin buƙatar abinci da magunguna. To daga nan sai Sudan da jaridar Tribune. Ta ruwaito hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan da ya ci ya cinyewa na ci gaba da haifar da tsaiko wajen tunkarar ɓullar cutar amai da gudawa wadda ke ci gaba da yaɗuwa a sassan ƙasar. Tribune ta ruwaito hukumar ta ce adadin waɗanda ake zargin sun kamu da cutar a cikin wata guda ya ƙaru zuwa kusan mutane 8,300, daga ciki akwai sama da 1,800 daga jihar Aljazira, jihar da a cikin watan nan ke fama da ƙazamin rikice-rikice tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun RSF, wanda ya yi sanadiyar ɗaiɗaita akalla mutane 300,000. Jaridar Sudan Tribune ta kuma ce ya zuwa ranar 23 ga watan Disamban nan sama da mutane 200 daga jihohi tara ne cutar ta kashe. To daga nan sai Tanzania da jaridar Citizen ta rawaito wasu ma'aurata 'yan asalin ƙasar Amurka da suka shahara wajen farautar namun daji sun haifar da hargitsi bayan ɗaukar alhakin kashe kada mafi girma a duniya da ke ƙasar Tanzania. Jaridar ta ruwaito Josh da Sarah sun wallafa hotuna da bidiyon kadar rataye akan itace a shafinsu na Instagram inda suke ta ikirarin kafa tarihin kashe kada mafi girma a duniya. To daga nan sai ƙasar Gambia da jaridar Foroyaa ta ruwaito gwamnatin Gambia da haɗin gwiwar hukumar kula da baƙin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun mayar da gwamman 'yan Gambia da adadinsu ya kai 141 gida waɗanda suka makale a Tunisia. Jaridar Foroyaa ta ce tun bayan da hukumar ta soma gudanar da aiki a Gambia cikin shekarar 2001, wannan ne kaso mafi yawa na 'yan gudun hijirar da aka mayar gida. To bari mu karkare da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya. Ta rawaito Babban Bankin Duniya ya yi hasashen cewa nan da watan Mayun shekarar 2024 matsalolin tsaro da hararen 'yan bindiga zai ci gaba da addabar wasu sassan jihohin Najeriya shida da suka hada da Borno da Katsina da Kaduna da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma jihar Adamawa. A cewar jaridar, Babban Bankin Duniyar ya yi wannan hasashe ne la'akari da yadda matsalar matsin tattalin arziki ke hana a samu bunƙasa a ɓangaren noma. To abin da ya sawaka kenan, godiya nake.
To an gaishe da Zainabu Abu.
RFI.
Gwamnatin Najeriya ta jajanta wa al'ummar yankin Bokkos da sauran yankunan da rikici ya shafa a jihar Filato, inda alkalima na baya-bayan nan ke cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya doshi wato mutane 200. A lokacin da ya jagoranci tawagar manyan jami'an gwamnati, ciki har da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, ya ce gwamnati za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin gano waɗanda suka aikata wannan kisa da kuma gurfanar da su gaban kotu. Daga garin Jos ga rahoton da wakilinmu Muhammad Tasiu Zakari ya aiko mana.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a wata ziyarar jaje ga waɗanda suka haɗu da ibtila'i a garin Bokkos da ke jihar Filato, bayyana takaici kan kisan mutane da lalata dukiyoyi na miliyoyin naira, ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa domin taimakawa waɗanda bala'in ya shafa.
Al'ummarmu da nauyin zuciya na yi muku ta'aziyya, na yi muku jaje a madadin shugaban ƙasa President Bola Ahmed. Ina muku tabbacin cewa gwamnati za ta Ɗauki matakan kawo tsaro, in Allah ya yarda za mu kare rayuwanku da dukiyanku na duk al'ummar jihar Plateau. Na zo ne na baku haƙuri ne muku jaje.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, wanda shi ma ya nanata yunkurin gwamnatinsa na tabbatar da waɗanda suka aikata mugun aikin su fuskanci hukunci, ya kuma ce zuwan mataimakin shugaban ƙasar ya nuna cewa gwamnati na da niyyar taimakawa.
Mun zo ne mu yi maku ta'aziya, mu yi maku jaje da wannan abin da ya faru. Ba ku san irin nauyin zuciyar da ni nike da shi ba. Kuma na riga na yi wa addu'a wa Ubangiji, ba zan zama gwamna domin in bisne mutane ba. Saboda haka ina so in gaya maku yau, duk inda za mu samu solution na wannan damuwa, za mu bi kanshi mu samu solution.
Hakimin gundumar a ƙaramar hukumar Bokkos, Danjuma Rafam, ya ce harin ya ba su mamaki saboda babu wani abin da ya haɗa su da abokan zamansu.
Na fari ne zan gode ma shi mataimakin shugaban kasa, wato shi Shettima da kansa, har suka yi tunani suka zo su mana jaje irin wannan. Kuma wanda aka kore su aka konar da gidajensu, a taimaka musu ko da su zin da katakai wanda za su sake gyara su koma gidajensu. Kamar su abinci, su bargo, su gadaje, su abin wanka da su sabulai da sauran abin da dai kawai wanda za su iya ci.
Shi kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ƙaramar hukumar Mangu, Alhaji Yahaya Bello, cewa yayi.
A gaskiya za mu ce mun gode ma shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima saboda wannan condolence visit wanda ya kawo mana a jihar Filato. Duk abin da ya zo ya faɗa a gurin maganan zaman lafiya ne. In ba zaman lafiya ba ci gaba. Gwamnatin jihar Filato ta mai da mu saniyar ware. Wannan abin yana ɗaga mana hankali. An haife mu a karamar hukumar mu.
Tun farko shugaban ƙaramar hukumar Bokkos, Monde Kasa, ya ba da adadin mutane 148 ne aka kashe a ƙauyuka 25. A yanzu haka dai fatan da al'ummar jihar Plateau ke yi shine matakan da gwamnatin tarayya ta ce za ta ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar zai taimaka a kawo ƙarshen wannan rikici. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To watanni 5 bayan ɗaukar matakin dakatar da 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin, wato watanni 5 bayan ɗaukar matakin dakatar da 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin ta yi na hana su amfani da tashar jiragen ruwan Kwatano, a ƙarshe dai ta janye matakin da ta ɗauka. Shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwan ƙasar Bart Van Ino ya ce an ɗauki matakin ne saboda inganta yanayin ayyuka a tashar jiragen ruwan. To sai dai a zantawarsu da ka misali Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shiga da kuma fitar da kayayyaki a jamhuriyar Nijar, ya ce Benin ta makara wajen ɗaukar wannan mataki da ta yi.
Bayan share watanni 5 da aka yi da rufe iyakokin jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, a yanzu Benin ta amince 'yan kasuwan jamhuriyar Nijar su ci gaba da amfani da tashoshin jiragen ruwanta wajen saukewa da ɗaukan kayayyakinsu daga wannan tasha. Ya kuka ji da wannan mataki?
Wato wannan ta baya shine Bahaushe ke ce ta baya ga wasa. Ɗaukan wannan kudirin na cewa mu bar kawo kayanmu ta ƙasarsu daman baya da wata ma'ana, kuma bale ma ɗage wannan kudirin da suka ɗauka da kansu. Saboda na ɗaya, haɗakar ƙasar duniya gaba ɗaya wadda ake ce ma ONU ta yarda da cewa waɗannan sojoji masu mulki a Nijar don mulkin su ya halitta. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, sai da yawo da kanta ta yarda da wannan mulkin, har ma ta naɗa mashawarta shugabanni guda uku da za su zo cikin sabon shekara, za a zo a haɗu a fara tattaunawa a ga yadda za a yi a ɗauke musu waɗannan takunkuman da aka ɗora musu. Na uku, ina jin kana da labarin shekaran jiya ministan ƙasashen waje namu na Nijar ya aika takarda ga ƙasashen duniya da cewa duk wani taimako da ake so a kama Nijar, hanya ɗaya muka ba da a Nijar, ita ce a sabke kayan ta Lome a biyo da su ta Burkina Faso su shigo Nijar. In ba wannan hanya suka bi ba, ban ma son kayan. Kuma in muka koma baya, ƙasar Cotonou ta yi rigima ne, ta ɗauki abin da ya ƙarfin kanta ne. Daman kuɗin shigar su kashi 70 ko 80 daga cikin 100 yakan zo musu ne ta hanyar port ɗinsu. Kuma mu ne muka yi mu'amala da su ta wannan hanya, muna kawo musu kashi 70 zuwa kashi 80 na kuɗin shigar su ta wannan hanya. Kaga suka zo suka dantsa wannan hanya.
To yanzu ko da an buɗe wannan tashar jiragen ruwa, ganin cewa akwai iyakokin ƙasashen da ya kamata a bi ta cikinsu kafin isa jamhuriyar Nijar, iyakokinsu na rufe. Shin kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne?
Eh, wannan abu zai yiwu insha Allah, ai tunda ana nan ana yin shi, alhamdulillah. Mota 1000 take shigowa ƙasar nan, mota 500 suke shigowa lokaci ɗaya a ƙasar nan. In Kwatano tana so mu shirya, sai ta buɗe iyakar ta tsakaninta da mu, kamar yadda Lome ta bada dama ake shigo da kayan mu ta Lome a biyo da su ta Burkina Faso a shigo da su Niger. Kuma shi ma sai mun zamna mun yi ka'ida, kayan da suka lalace ya za a yi da su, da dakon da motocinmu da kayan mu suka yi akan boda, ya za a yi da wannan tukun.
To idan ku 'yan kasuwa kuka amince da hakan, yaya hakan zai shafi tsadar sufuri da kuma kayan masarufin da za su isa jamhuriyar Nijar?
Wato daman matsalar da muke samu ta hanyar Lome ita ce Burkina Faso, nan ne suke tsananta mana. Tunda Allah ya sa yanzu shawarar mu ta zama ɗaya, ta gani kenan sauƙi ya samu daga nan wurin. In Allah ya yarda, abin da muka rasa ta hanyar Kwatano za mu cike shi ta hanyar Burkina Faso insha Allah. Kuma kai manta, Najeriya ta yi hanyar jirgin ƙasa tun daga Kano har zuwa Maradi. Tunda wannan abun ai ba zai dawo ba ne, wannan matsala za a ciwo kanta. Da an ciwo kanta za mu caccanza wuraren da za mu riƙa shigo da kayan mu. Ga Algeria nan dama muna kawowa, ga Morocco ita ma ta ce nan gaba ta ba da dama mu je mu kawo kayayyakin mu ta gaɓar ruwansu. Kaga wa ya rasa? Patrice Talon shi ya rasa.
Alhaji Yakubu Dan Maradi, muna godiya.
Masha Allah, to ni ma ina muku godiya.
Tattaunawa tsakanin Ka Misali da Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shiga da kuma fitar da kayayyaki a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma za mu je ga maimaicin kanun labaran duniyar kafin mu sarara mu kai kuma ga tsallakawa ga zagaye na biyu. An ji cewa Bankin Duniya ya yi hasashen za a fuskanci ƙarin wahalhalu gami da kuncin rayuwa a wasu jihohin Najeriya. Jamhuriyar Benin ta janye takunkuman haramtawa 'yan kasuwar Nijar amfani da tashoshin jiragen ruwanta. Jagoran dakarun rundunar kai daukin gaggawa na RSF da suka yi tawaye a Sudan ya kai ziyarar farko wajen ƙasar tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakaninsa da sojojin gwamnatin Sudan. Dakarun Isra'ila na ci gaba da barin wuta kan sassan zirin Gaza a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa game da gargaɗi kan mummunan halin da Falasɗinawa fararen hula ke ciki a yankin. Za a ji ƙarin bayani idan aka bi mu a zagaye na biyu. Yanzu kuma za mu je ga Mustapha a DBC domin sauraron wannan.
Zumunci, ‘ya'yan uwana, a riƙe zumunci domin samun rabauta duniya da lahira.
Shi zumunci yana ƙara kusanci ƙwarai, ai zumunci yana harhaɗa kan ƴan uwa. Shi zumunci yana ƙara kusanci ƙwarai, ai zumunci yana harhaɗa kan ƴan uwa. Shi zumunci yana ƙara kusanci ƙwarai, ai zumunci yana harhaɗa kan ƴan uwa. Ni da farko na kan ce bismillah,
To madalla. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa mummunar matsalar tsaro da rikice-rikice da kuma taɓarɓarewar hali na rayuwa za su ci gaba da addabar wasu ƙananan hukumomi a jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma Adamawa har zuwa watan Mayun shekara mai zuwa, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Abdulrahman Gambo Ahmad.
Bankin Duniyar ya lura cewa taɓarɓarewar tattalin arziki na hana samun albarkatun gona a waɗannan jihohi, lamarin da zai illa wajen samar da hatsi a faɗin ƙasar ta Najeriya. A wani sabon rahotonsa kan tsimin abinci, Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa jumlar hatsin da aka samar a kakar wannan shekarar ta kai tan miliyan 76.5 a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, abin da ke nufin cewa an samu raguwar kashi 2 idan aka kwatanta da bara. Rahoton ya ce ana sa ran ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya za su ba da gagarumar gudunmawa ta fuskar samun ƙarancin abincin har zuwa watan Mayun baɗi. Alƙaluman da cibiyar Bretton Woods ta fitar sun nuna yadda aka samu koma baya wajen samar da albarkatun gona a bara a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya. Cibiyar ta ce wannan ƙarancin abincin na da nasaba da rashin saukar wadataccen ruwan sama da matsalar tsaro, wadda ta takaita wa manoma damar zuwa gonakinsu a Chadi da Mali da Nijar, baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da ta haifar da cikas wajen tanadar kayayyakin noma.
Yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda jagoran dakarun kai daukin gaggawa na RSF a Sudan, Muhammad Hamdan Dagalo, ya isa birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin Habasha, a wata ziyara da ta kai shi har ƙasar Uganda, irin ta kuma ta farko kenan da ta fitar da shi daga Khartoum, babban birnin Sudan, tun bayan faro yaƙin ƙasar a watan Afrilun shekarar nan. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ziyarar ta Muhammad Hamdan Dagalo a Habasha da Uganda wani ɓangare ne na yunkurin da ƙasashen makwabta ke yi don ganin sun shirya wata tattaunawa tsakaninsa da jagoran mulkin soja Abdul Fattah al-Burhan da nufin kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Janarorin biyu har zuwa yanzu ba su kai ga haɗuwa fuska da fuska ba tun bayan barkewar yaƙin na Sudan da ya laƙume rayukan mutane fiye da 12,000 baya ga tilastawa miliyoyi tserewa daga matsugunansu. Ma'aikatar harkokin wajen Habasha ta wallafa batun ziyarar ta Dagalo a shafinta na X, wanda ta ce ya samu tarba daga mataimakin firaministan ƙasar da Meke McConnell. Kuda yake sanarwar bata yi cikakken bayani kan batutuwan da ziyarar ta kunsa ba. Ziyarar ta Dagalo zuwa Habasha a yau na zuwa ne bayan makamanciyarta a Uganda jiya Laraba, inda ya gana da shugaba Yoweri Museveni. Muhammad Hamdan Dagalo ya bayyana cewa a shirye yake shiga duk wata tattaunawa da za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin Sudan da kuma sake gina ƙasar. Ko wani lokaci daga yanzu ne kuma ake sa ran yiwuwar jagoran na RSF ya kai ziyara Kenya.
To a yankin Gabas ta Tsakiya, dakarun Isra'ila na ci gaba da barin wuta a kan yankunan zirin Gaza yayin da yaƙi ke ƙara ƙazanta tsakaninsu da mayaƙan Hamas a kudancin yankin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙara gabatar da gargaɗi kan cewa yanzu haka babu wata mafaka a yankin na Falasɗinawa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni na nuna cewa rikici na ƙara rincaɓewa a yankin Khan Yunis na kudancin ƙasar, inda dukkanin ɓangarorin biyu ke jefawa juna makaman atilari, yayin da dakarun Isra'ila ke bi gida-gida suna hallakar da mutane. Ma'aikatar lafiyar yankin Gaza ta ce akalla mutane 50 ne suka mutu, wasu ɗaruruwa suka jikkata a sakamakon hari ta sama da Isra'ila ta kai yankin Khan Yunis da asibahin yau. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa dakarun na Isra'ila sun shafe daren jiya suna barin wuta a garin mafi girma a kudancin yankin Gaza. Ƙazantar yaƙin a Khan Yunis na zuwa ne bayan da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sake aikewa da manyan tankokin yaƙi da nufin ci gaba da gumurzu a garin da ke zama mahaifar shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar. Kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya shaida.
Rasha ta gargaɗi Japan da ta ƙauracewa aiwatar da shirinta na sama wa Ukraine na'urorin tsaron sararin samaniya da ke kakkaɓo makamai masu linzami. Cikin sanarwar da ta fitar a jiya Laraba, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce dama dai alakar diflomasiyarsu da Japan ɗin ta yi rauni saboda goyon bayan takunkuman da ƙasashen yamma suka kakaba musu da ƙasar ke yi. Dangantakar kuma da za ta iya rushewa muddin ta taimakawa Ukraine da na'urorin na kakkaɓo makamai masu linzami.
Jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran Ali Khamenei ya jagoranci jana'izar Razi Musavi, ɗaya daga cikin kwamandojin rundunar juyin juya halin ƙasar da ya rasa ransa a hararen da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a ƙasar Siriya. Yayin bayyana alhini kan rashin da suka yi, babban kwamandan dakarun juyin juya halin ƙasar ta Iran, Janar Hussein Salami, ya bayyana Musavi a matsayin ɗaya daga cikin kwamandojin da suka fi basira da kuma ƙwarewa da ƙasar ta gani. Tsohon shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Tarayyar Turai EU, wanda kuma ya jagoranci samar da takardar kuɗin bai ɗaya na euro da ƙasashen ƙungiyar ke amfani da shi a yanzu haka, wato Jacques Delors, ya mutu yana da shekaru 98. Iyalan marigayin sun ce Delors ya mutu ne a cikin barci wanda bai farka daga cikinsa ba a gidansa da ke birnin Paris jiya Laraba. Ya dai riƙe kafin mutuwarsa shi ke riƙe da tarihin zama mafi dadewa kan shugabancin ƙungiyar Tarayyar Turai EU, jagorancin da ya fara shi tun daga shekarar 1985 zuwa shekara ta 1994. An saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI, kuma kada a manta ana iya bibiyar shafukanmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr ko kuma a sauke manhajar mu ta Pure Radio domin sake sauraron shirye-shiryen da muke gabatarwa. Yanzu kuma sai labarai na tattalin arziki, kuma kai tsaye ina tare da Nasiru Sani.
To barka Yawwa.
da shigowa.
Yau labaran tattalin arzikin namu dai zai fara ne da batun farashin mai da ya faɗi da kusan kashi 1 a yau ɗinnan Alhamis, yayin da aka samu sassauci game da dakatar da jigilar kayayyaki a tekun Bahar Maliya. Duk da cewar ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin na Gaza, wato Gabas Tsakiya. Gabanin watan Fabrairun, makomar ɗanyen mai dai na Brent ya ragu da santi 90, kusan kashi 1 kenan da 'yan ɗoriya a ƙasa da dala, wato ya zama ƙasa da dala 1 kenan a farashin shi na ganga guda, a sanadin koma baya da aka fuskanta a hanyar, a yayin da hada-hadar wato ta ragu da farashin ya ragu da kashi wato da santi 69 a watan Maris a baya kenan, kusan kashi ƙasa da dala kenan, wadda farashin ya tsaya a kan dala 78. Kasuwancin ɗanyen mai na WT na wato WTI na Amurka na cikin wato na cinikin gas ne a kan santi 80, gangar ne a wato a kan santi 80.
Kasan dama shi batun farashin yanda musamman ake ta fargabar zai riƙa hawa ko ya sauka ko kuma ya tsada, musamman a baya bayan nan da mayaƙan Huti suka yi iƙirarin cewa za su riƙa kai hari kan jirage da suke zirga-zirga a kan tekun Maliya ɗin nan, kuma kaga akwai jirage masu dakon mai
Ƙwarai da gaske, kan Kwarai da gaske, to kaga ya shafe su kenan. To sai kuma in muka koma Najeriya, gwamnatin tarayyar ƙasar ta wato ta hannun hukumar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki da kuma ayyuka na ƙasar ta ci tarar kamfanin sigari na Amurka wadda ake kira British Amurka dala miliyan 110. Hukumar ta FCCPC suna da a jimilla ta bayyana hakan ne a ranar wato Laraba ta gabata cikin wata sanarwa ta fitar, saboda zargin kamfanin da karya dokar samar da kariya ga masu shan sigarin kenan. Wato da dokar hana shan taba sigari kenan ta ƙasa da kuma wasu ƙa'idoji, ta karya wa'annan dokokin.
Lallai abin da ban mamaki, wato dokar kariya ga masu shan taba sigari.
Kwarai da gaske.
To ka bulbula wa cikin ka hayaki kuma an za a kare ka kenan.
To ya bulbula dai. Bugu da ƙari, hukumar ta ce dole ne kamfanin ya bi ƙa'idoji da ke shimfiɗe da za wato za ta kuma sanya ido na tsawon watanni 24, wato shekaru 2 kenan, kan tabbatar da ganin cewa tana bin ƙa'idoji wajen kare lafiyar jama'a.
Ka san ban katse ka ba, an taɓa yin Maurizio Sarri da ya taɓa wani fitaccen mai horaswa ne a cikin ƙungiyoyi na nahiyar Turai. To shi ina jin ko a mako ɗaya ne ko a wata guda yakan kashe kwatankwacin naira Najeriya miliyan 10 akan zuƙe taba sigari.
A wata ɗaya.
Eh, ɗora kai dai.
Ai wannan da zuwa yayi ƙasashen Afirka ya ɗauki ma'aikata kawai wanda suke zaman banza. To a ƙasar China kuma, wani hamshakin kamfani da ke sarrafa kayan wuta da ya zubanci irin su talabijin, wayoyi da dai sauran kayayyakin wuta da ake amfani da su na gida da na waje, Xiaomi, Ya ƙaddamar da wata mota mai aiki da cajin wutar lantarki. Baya ga haka kuma shugaban kamfanin ya bayyana cewa a shirye suke wajen jan wato akalar sarrafa motoci ire-iren wannan da suka samar da su a duniya.
To bari mu dakatar da kai, da fatan kuma motar tana da babban batir saboda kar ka je tsakar daji ya mutu.
To fa ji bayani.
To yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shirin ra'ayoyin ku masu sauraro tare da Muhammad Nasiruddin.
Masu sauraron sashen Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran namu, rahoton da kwamitin shugaban ƙasa ya kafa kan badakalar da aka samu tsohon shugaban babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da aikatawa na buɗe asusun bankuna sama da 500 a sassan duniya don ɓatar da sawun wasu maƙudan kuɗaɗe da aka sace a ƙasar. Menene ra'ayinku game da wannan rahoton binciken? A ganin ku wani mataki ya kamata a ɗauka? Wannan shine maudu'in da muka baku damar tofa albarkacin bakinku a kai. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Sashin Hausa Radio Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Maitirida daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, wannan kace nace da yake faruwa tsakanin mai bincike na musamman da shugaba Tinubu ya naɗa da kuma shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, to abin zaka iya cewa kawan akwai halamun siyasa a cikinsa, ganin cewar daman shi dai shugaba Tinubu kafin ya hau ga wannan matsayi tun lokacin yaƙin neman zaɓe yana zargin shi wannan gwamnan babban banki da cewar an ƙirƙiri canjin nan ne domin aiwa takararsa zagon ƙasa, wanda muke ganin mu kuma abin da ya yi din ya kawo gyara sosai a tarihin siyasar Najeriya. To saboda haka wannan al'amari sai dai Allah dai ya gyara mana, ganin cewar babu wanda zai kama madafin iko yanzu a ƙasar nan, kusan ba za a ce dai gaba ɗaya ba, kusan mafi akasarin su kowanne idan za a yi bincike a kansa za ka ga ba za a rasa wasu 'yan kurakurai ba. Saboda haka Najeriya sai dai kawai dai Allah ya gyara mana. Na gode Radio Faransa International. Ibrahim Mai Tireda ne daga nan Shawu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa, mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Godiya a Kimba, jihar Neja. To wannan kwamiti da ainihin shugaban ƙasar Najeriya ya kafa game da binciko al'amarin da Emefiele ya yi game da badakalar da ya yi, to nashi ne ya bayyana, domin sabida mafi akasari shugabannin ƙasar nan idan da a ce asirinsu zai tonu a tona ko kuma a tona asirinsu, to sai an samu sama da abin da Emefiele ya yi. Sabida haka mu wannan kwamiti da shi shugaban ƙasa ya kafa ba wani abu da zai tasiri bane ba, don mun san ba za a aikin bane, aikin da ba zai yiwu a yi bane ba in dai har yana raye. Saboda haka mu dai fatan mu Ubangiji Allah waɗannan shugabannin namu Najeriya, Allah ka shirya su, Allah ka shirya su idan kuma shirywa ne, idan ba shirywa bane ba Ubangiji Allah ka musanya mana da abin da ya zama alkhairi domin ci gaban rayuwar mu kuma ci gaban ƙasar mu Najeriya baki ɗayanta. Ibrahim yawankin hula a garin Mai Godi a Kimba, jihar Niger.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya. Da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Muna fara gabatar da godiya gare ku Rediyon Faransa da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu. To mu dai game da wannan rahoto da ya basuwa sai mu ci ba mu gani a ƙasa ba. To kuma shi banki shine makoshin al'umma ƙasa. Da an shaƙe makoshi sai mutuwa. To kuma ita dukiya al'umma wuyan matsala gare ta in duniya in lahira. Ka duba yadda an ka shiga matsalar karamcin kuɗi a bankuna da POS, yadda aka shiga matsalolin rayuwa a Najeriya, to balle shi bankin ɗungurungum. Da haka mu a ganin mu ya kamata duk wanda za a sa mu'amala da banki ya kasance adili kuma mai tsoron Allah. Da ƙarshe masu hikima sun ce duk wanda ya tara dukiya ba akan daidai ba, to shi kuma Allah zai hana mai cinta a cikin natsuwa. Daga Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina toha albarkacin bakina akan binciken da aka yi ma tsohon shugaban bankin tarayyar Najeriya. To gaskiya a mai banke dan wannan ba Allah ya sa mutanen Afirka cikin rudani, ba ma a ce Najeriya ba, tunda shi na ya kawo fasalin canza naira har an ka kawo 200 da naira 500 waɗanda an sha takaddama da mutanen, musamman mu 'yan Nijar mun sha wahala mu da.
Daga mu'amala da naira da saifa. To gaskiya a yi mai bincike a hukunta shi daidai da yadda ya kamata. Gaskiya Najeriya ya kamata mutane kowane sai shi hankali da ilimi ne. Shi ma ƙasa aiki ba kai ya hankali da ilimin ka ba ka taushe abu kuma daga baya a yi ta tona ma asiri kai matsayin ka babba. Ya kamata kowa na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore jar gaba dai gaba dai RFI.
Mai magana garkuwan jama'ar Mahangi, Musa na Cali Mahangi, karamar kuma Kafur da ke jihar Katsina. To babu shakka wannan bincike na Emefiele babu shakka al'amari ne wanda ya daure ma 'yan Najeriya kai. Ganin yadda wani al'amari ana tunanin wuta a makera sai ga ta a masaka, wanda lallai cewar Emefiele ya yi wannan badakala lallai ya daure ma al'umma kawo kai. To fatan mu dai wannan kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa ya kamata ya adalci a kowane ɓangare. Domin yin adalci a kwamiti ba duka kwamiti za ka ga an kafa shi ba in dai ba an sa tsoron Allah ba an yi ma wanda ake bincike akai adalci. Fatan mu ya kamata a adalci a wannan kwamiti, kuma idan an yi kwamitin an gano inda matsala take a ɗauki matakin da ya kamata a kai. Wannan shine gudunmawa na daga ce. Mai magana garkuwar jama'ar Mahangi, Musa na Cale Mahangi, karamar hukumar Kafur da ke jihar Katsina.
Mai magana Abubakar Kawu Girgir. To babu shakka wannan rahoto da kwamitin da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kafa game da zarge-zarge da ake wa Emefiele za mu iya cewa gaskiya ne. Kuma muna fatan za a gaggauta rufe duk wani banki da Emefiele ya buɗe domin yin rubda ciki da dukiyar al'umma, domin ya zama izina ga 'yan baya ganin cewa ire-iren waɗannan almundahana da kwanciyar migirbi akan dukiyar ƙasa da ake yi ya jefa wannan ƙasa tamu ta gado Najeriya cikin halin matsi na tattalin arziki wanda yake taɓa ɗaukacin al'ummar ƙasar baki ɗaya. Domin idan ba a irin waɗannan hukunce-hukunce, wannan al'amari zai ci gaba da faruwa ne. A ɗauki matakin rufe duk wani banki da aka san shi Emefiele ya buɗe domin karkatar da kuɗaɗen, sannan a yi hukuncin da ya dace, hukunci mai tsauri domin ya zama aya da kuma izina ga 'yan baya. Allah ya kare mu ya ba mu shugabanni na gari. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum arafa wasu, mai magana na ZP Ibrahim Rugar Malam Shagar Loko Gamin daga Sokoto a tarayyar Najeriya. Duk da cewa gaskiya Emefiele ya tafka kurakurai masu ɗimbin yawa, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce su ma sun girbi abin da suka shuka, amma kuma a ce wai ya buɗe asusun banki kusan 500 da wani abu. To masu bincike dai su ƙara bincike, amma gaskiya kamar an zura da yawa. Da fata dai kotu za ta yi iya nata bincike kuma a yi mai adalci, a kuma yi ma 'yan Najeriya adalci, domin gaskiya ya samu kunci da yawa wannan lokacin ba za mu manta ba. Ku tashi lafiya a RFI Hausa, mai magana da ZP Ibrahim Rugar Malam Shagar Local Government daga Sokoto a tarayyar Najeriya, sai an jima.
Kada a sha'afa, ana tare da sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana mana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +2347066356641. Sai kuma malami na gaba.
Assalamu alaikum Radio France International mai albarka, suna na Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya. To dangance da wannan maudu'i na yau, hakika wannan abu ne da zamu ce ba a kansa aka fara ba, ba kuma a kansa za a daina ba. Kuma matuƙar a ƙasar nan ake, in dai ba an ɗauki wani kwakwaran mataki ba, to gaskiyar magana waɗannan ma ba komai bane. Dan ba yanzu haka in za a yi bincike ire-irensa suna nan bila adadin a cikin ƙasar nan. Saboda mutane ne kun zo babu tsoron Allah, babu tausayin al'umma, babu kishin ƙasa, babu son gina ƙasa, sai kanku da 'ya'yanku. Wannan shine abun da yake faruwa. Amma binciken da ake masa ya yi daidai, amma na kuma matuƙar aka bincika kuɗin da za a karɓo ɗin, matsalan talakawan ƙasan ba ganin sa za su yi ba, wani abu za a yi aiki da shi ba. Saboda haka ma no need a ce wai za a yi ta bincika su, saboda mu ba ma ganin wani amfanin wannan binciken. Suna na Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ku tashi lafiya.
Gidan Rediyon Faransa mai albarka, mai magana Hassan Albasari Abu Afan, angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da kuke a kulliyomi. To tabbas wannan batu dai na naɗa kwamiti da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi dangane da binciken shi wancan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele. To tabbas wannan abu ne wanda dama tun lokacin da aka yi arrestin nashi yake fuskantar wa'annan tuhume. To amma dai wani ƙalubalen ko kuma wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda na ji an ce tawagar mutum ɗaya ne kawai aka naɗa don ya binciki wannan al'amari ɗin. To kamata ya gaskiya, kamar yadda masana suke bayyanawa, tawagogin nan su kai kamar mutane 15 ko kuma aƙalla ma ya zarta haka. Duba da za a ga cewa wannan babban bankin Najeriya, ko kuma in ce tsohon gwamna, za a ga cewa shi ma akwai makarrabai a ƙarƙashinsa kuma wa'inda ya raba su sassa daban-daban. Allah ya sa dai a ji a ɗauka, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen dukkanin wani munafiki a Najeriya. Hassan Albasari Abu Affan.
Sashen Hausa Radio France International. Suna na Rabiu Nuhu na Buka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya. Muna godiya da irin damar da kuke bamu muna faɗin albarkacin bakinmu a dukkanin shirye-shiryen ku da kullum. Hakika dangane da zargin da ake ma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya buɗe asusun ajiya da yawa a waɗansu ƙasashe, hakan samsam bai taɓa zuwa mana da mamaki ba. To sai dai kuma ainihin wannan kwamiti da ainihin shugaban ƙasa ya kafa na wanda zai bincike gaskiyar lamarin, to muna fata idan har an gama an gabatar da ainihin sakamakon binciken kwamitin, to muna fatar za a zartar da hukunci idan har zargin da ake mashin ya tabbata gaskiya ne. Domin sau da dama abubuwa suna faruwa a Najeriya, idan an aikata waɗansu ɓanna ire-iren haka, za ka ga an kafa kwamiti na musamman, an je an yi binciken gano musabbabin faruwa abin ko kuma dalilin da hakan ta faru. Idan aka gabatar da ainihin sakamakon binciken, babu wani mataki da zaka ji an ɗauka, domin rashin ɗaukan matakin shine yake sanyawa ake ci gaba da ƙara aikata ire-iren waɗannan laifukan. Idan da ana zartar da hukunci, to hakan zai iya zama izina ga masu tunanin aikata wannan laifi. Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Radio Faransa, ina muku barka da wannan lokacin. Na Kwamare Ibrahim Lara Gafta. To alhamdulillah, gaskiya wannan kamu da ake wa Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, gaskiya mun ji daɗin wannan kamu, kuma zargin da ake masa, fatan mai idan har Allah ya sa zargin haka ne ya tabbata, to a hukunta shi, a yi masa mummunan hukunci. Don aka yi masa hukunci, to insha Allah wasu ma za su ji tsoron aikata irin wannan abin, za a samu raguwar masu aikata irin wannan cin hanci a Najeriya, domin mai hukunci shine zai sa wanda yake da niyyar yi ba zai yi ba. A yi masa mummunan hukunci, domin hakan karya kasa ne gaskiya, domin Najeriya talaka suna fama da cikin wani mawuyacin hali, amma shugabanni suna abin da suka ga dama. Wannan gaskiya ya kamata a hukunta ire-iren su domin tona tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Nagode, sunana Comrade Ibrahim Lara Gafta.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Dangane da zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Emefiele, har ana zargin cewar ya buɗe akawun sama ga 593, kuma kowane akawun yana ɗauke da manya-manyan kuɗaɗe. So wannan bai zo mana da mamaki ba, duba da tun lokacin tsohon gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai wani ɗan majalisar tarayya Gudaji Kazaure da ya binciko ire-iren waɗannan kuma ya faɗa duniya ta ji, amma babu wani mataki da mu 'yan Najeriya muka ji an ɗauka. So wannan kwamiti da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa, so ya kamata ya yi ma Emefiele bincike na tsafta. Idan an kama shi da laifi, a kai shi kotu, kotu ta hukunta shi. Akwai tsofaffin ma'aikatan tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari waɗanda ke tattare da waɗannan zarge-zarge, ya kamata dukkansu a hukunta.
Mai magana Prince Abdulmalik Alkatanganawi, ɗaya daga cikin ƙungiyar Muryar Talaka, ƙaramar hukumar Jakuskon jihar Yoban, Najeriya. A wannan rahoto da aka cire a ƙasa ta Najeriya, to wannan abu bai zo mana da mamaki ba, amma kuma ya kamata a ce a tsaya a duba. In za a binciki Emefiele fa, a dukkan manyan ƙasar nan fa kowa da kashi a gindinsa. Saboda haka ya kamata a ce in kwamitin za a kafa, a kafa kwamitin.
Ta binciko tun daga ma kafin ma shi Emefiele yaya kuɗaɗen ƙasa ta Najeriya suke kasancewa, domin Najeriya an daɗe ana cin hanci da rashawa, sai dai akan tahi da ta bayyana. To ya kamata a ce a duba a gani su wane ne suka kwanta akan kuɗin ƙasa ta Najeriya, domin Najeriya a yanzu tana buƙatar a yi mata aiki da kuɗaɗen Najeriya, kuma duk manyan sun sace. Ya kamata a ce an duba an ga ina kuɗaɗen nan suka yi, ba wai a ce wai za a karkata kan mutum ɗaya ba. A gaskiya in dai aka karkata akan mutum ɗaya ba a yi adalci ba. Ya kamata a ce in har kwamitin za a bincika, su ma kwamitin in za a bincika akwai inda suka kwanta akan wani kuɗin ƙasa ta Najeriya. Saboda haka ina kira da a tsaya a yi kyakkyawan bincike. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasa ta Najeriya. Na gode, ku tashi lafiya. Magana Prince Abdulmalik Alkatanganawi, ɗaya daga cikin ƙungiyar Muryar Talaka, ƙaramar hukumar Jakuskon, jihar Yoban, Najeriya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Gaisuwa ga dukkan ma'aikatan wannan gidan rediyo. Sunana Malam Ango, malamin makaranta ya wuri. To ni dai abin da na gani, ya kamata duk wanda za a sa ga aikin banki a sa mai tsoron Allah da kuma kwatanta gaskiya da adalci. Ita dukiyar al'umma tana da wurin matsala. Kuma game da rahoton da ya basuwa, ko ba mu musanta ba mun gamsu. Ya kamata hukumomin kula da duk abin da ya shafi bankuna don kaucewa wasu kurakurai. Ku tashi lafiya gidan rediyon Faransa. Malam Ango, malam makaranta ya wuri.
Assalamu alaikum, mai magana Abdullahi Sai dan gane Musa Local Government Katsina State, Najeriya. Ya fara harata Hausa, muna godiya da wannan dama da kuka ba mu. Za mu tofa albarkacin bakin mu kan kwamitin da ke bincike kan gadon tsohon babban gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Muna kira da wannan mutane a wannan kwamiti, dan Allah dan Annabi da su taimaka su yi wa Godwin Emefiele adalci. Na gode a RFI Hausa.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin da ma sauran abokan aiki a nan sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan mu a yau, Mustapha Adebisi da ya haɗa mana wannan shiri. Ni Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
To da haka ne kuma za mu je ga maimacin kanin labaran duniyar kafin mu karkare. An ji cewa gwamnatin Najeriya ta jajanta wa al'ummar yankin Bokkos da sauran yankunan da rikici ya shafa a jihar Filato, inda alkalima na baya-bayan nan ke cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya doshi mutane 200. Jamhuriyar Benin ta janye takunkuman haramtawa 'yan kasuwar Nijar amfani da tashoshin jiragen ruwanta. An kuma ji cewa dakarun Isra'ila na ci gaba da barin wuta kan sassan zirin Gaza daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa kan munin halin da Falasɗinawa ke ciki. To da haka muke kawo ƙarshen labaran duniyar a madadin abokan aiki, musamman jagoran shirin Abdulkarim Ibrahim Shikal da kuma Abdulrahman Gambo Ahmad da ya jagoranci sada na da ku masu sauraro ta kafar sada zumuntar Facebook kai tsaye, sai kuma Mustapha Adebisi da ya sarrafa ragowar na'urori. Nura Ado Suleiman daga nan sashen Hausa na RFI ke muku fatan alkhairi.